بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على نورك الساري ومددك الجاري واجمعنا به في كل أطوار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karatunmu da ya gabata a cikin wannan littafi mai albarka na Ar-Rasulul Muallim wa Asalibuhu fi Ta'lim, muna dai cikin hadisin Sayyidina Abdurrahman bin Abza Al-Khuzai radiyallahu anhu, wanda ya gaya mana maganganun da Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi akan wasu mutane kala biyu. Wa'innan mutanen ko kala uku, wasu mutane wanda Sayyidina Rasulillah ya faɗe su, ya yabe su, ya faɗi alkhairinsu, da kuma wasu mutane yake faɗin musu su kuma wa'innan mutanen kala biyu, maƙota ne dukansu. Wannan ba sa karantar da maƙotan nasu, su kuma wa'innan maƙotan ba sa koya daga wurin maƙotan nasu. To yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya a karatunmu da ya gabata. Yace thumma nazala fa dakhala baitahu fa qala qaumun man tarawna ana bi haula. Bayan sayyidina Rasulullah ya faɗi cewa maƙwabta su karantar da maƙwabtansu, su sanar da maƙwabtansu addini, su wayantar da maƙwabtansu, su yi musu wa'azi, su rinka umurtansu da kyakkyawan aiki, su hana su yin aikata mummunan aiki. Su kuma maƙwabtan su rinka koyan ilimi, su rinka neman sanin addini, su rinka wa'aztuwa, su rinka neman wayewa, su rinka neman maƙwabtansu suna gaya musu abin da aka ce a yi da abin da aka ce a bari. Sayyidina Rasulullah ya ce idan kuma ba su yi haka ba su biyun, to lallai zai musu gaggawan uquba. To bayan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gama faɗin haka, summa nazala fa dakhala baita, sai ya sauko daga mimbari sai ya shiga gidan shi. Faqala qaumun, sai wasu mutane daga cikin sahabbai na sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai suka ce man tarawna ana bi haula, shin kuna ganin wane ne kuke ganin sayyidina Rasulullah yake nufi da wa'innan mutanen? Qalu, sai su wasu mutane suka ce narahu anal ash'ariyyin, lalle mu muna ganin shi sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da yayi wannan maganan to yana nufi ne da yana nufin al-ash'ariyun ne, mutane wanda suka zo ‘yan uwan sayyidina Abu Musa al-Ash'ari, mutanen Yemen kenan. Yace hum qaumun fuqaha, mutane ne, mutane su al-ash'ariyun mutane ne wanda suka san addini. Walahum jiranun jufatun min ahli al-miyah wal a'rab. Yace sannan su suna da wasu maƙwabta, su ash'ariyun din a mutanen Yemen, masana ne na fiqhu, masana ne na addinin Allah subhanahu wa ta'ala, amma kuma suna da maƙota, maƙwabtan nan masu kaushi wurin mu'amala daga cikin mutanen ƙauye. Fa balaga zalika al-ashariyin. To bayan wa'innan mutanen sun yi tunanin cewa sai na Rasula yana nufin al-ashariyun ɗin nan ne, su ne gashi sun sani, amma kuma ga wasu maƙwabtansu ga yanda suke, ma'ana suna buƙatan a sanar da su, a ilmantar da su. Su ma wa'innan maƙwabtan suna buƙatan su je su nema daga wurin ashariyun ɗin nan. To yayin da su ashariyun ɗin suka je, sai fa'atau Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai suka zo wurin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai suka ce ya Rasulullah, zakarta qauman bi khairin, ka faɗi mutane, wasu mutane da alkhairi, ka yabe su da alkhairi, wa zakartana bi sharri, ya Rasulullah, mu kuma sai ka faɗe mu da saɓanin haka sallallahu alaihi wa sallam. Amma baluna ya Rasulullah, menene ya same mu, menene muka aikata, kuma me za mu yi mu gyara? Faƙala la yufaqihanna qaumun jiranahum, sai na Rasulullah ya ce wallahi wasu mutane su je su sanar da maƙwabtansu addini, wala yufattinunnahum, kuma wallahi su je su wayantar da su, kuma su je su yi musu wa'azi, wala ya'murunnahum, kuma su je su musu umarni da kyakkyawan aiki, Wala yanhawunnahum, kuma su hana su aikata mummunan aiki. Wala yata'allamanna qaumun min jiranihim, ya ce wallahi wasu mutane su rinka koyan ilimi daga maƙwabtansu. Wa yatafattanuna, haka nan kuma su rinka neman wayewa daga maƙwabtansu. Wa yatafaqqahuna, haka nan su rinka neman sanin addini daga maƙwabtansu. Aw la'u'ajilannahumul uqubata fid dunya, ko kuma wallahi zan yi musu gaggawan uquba a duniya. Faqalu ya Rasulallah, sai su wa'innan al'asha'ira al'ash'ariyun mutanen Yemen radiyallahu anhum sai suka ce ya Rasulallah, anufattinu ghairana, shin yanzu za mu wayar da wani mu? Fa'ada qawlahu alaihim, yayin da suka faɗa mishi wannan suna tambayan shi, sai shi ma ya ƙara maimaita musu abin da ya faɗi na ɗazu ɗin, su je su karantar da maƙotansu, su wayantar da su, su musu umarni, su hane su, haka dai. Fa'adu qawlahum anufattinu ghayrana, sai suka ƙara faɗin cewa ya Rasulullah, shin yanzu za mu wayantar da waninmu? Faƙala zalika aidan, sai na Rasulullah shi ma ya ƙara maimaita musu abin da ya faɗi. Faƙalu amhilna sanatan, ya Rasulallah, ka ɗan jinkirta mana tsawon shekara ɗaya, ma'ana ka ba mu lokaci, lokacin ya kasance tsawon shekara, insha Allah a cikin wannan lokacin za mu iya ƙoƙarinmu wurin ilmantar da su. Fa amhalahum sanatan li yufaqihuhum, sai na Rasulullah ya jinkirta musu tsawon shekara ɗaya don su sanar da wa'innan maƙwabtan nasu larabawan ƙauye, su sanar da su addini, wa yu'allimuhum wa yufattinuhum, kuma su koyar da su, su wayar da su. Summa qara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hadhihi al-aya, sai sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karanta wannan aya daga cikin suratul Ma'ida, lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. Sai sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya karanta wannan ayan cewa lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'il ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, an la'anci wa'inda suka kafirce daga banu Isra'ila a bisa harshen annabi Dawud ala nabiyina wa alaihi salam da kuma harshen annabi Isa ala Isa ibn Maryam, Isa dan Sayyidatina Maryam radiyallahu ala nabiyina wa alaihi salam. Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Allah an ci wa'innan wanda suka kafirce daga bani Isra'ila ne sabidda abin da suka kasance suna aikatawa na zunubi, sannan kuma da abin da suka kasance suna aikatawa na ƙetare iyaka. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, sun kasance ba sa hana junansu daga wani mummunan aiki da suka aikata. Labi'sa ma kanu yaf'alun, tir da abin da suka kasance suna aikatawa. Haka sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya karanta wannan ayan bayan su a Ash'ariyun mutanen Yemen sun nemi ya ba su shekara ɗaya. Wannan hadisin kamar yadda muka faɗi a karatun da ya gabata, hadisi ne wanda akwai darussa sosai a cikin shi. Babban darasi shine wanda muke tare da shi, ko darasi na farko shine mu sani cewa addinin musulunci ya zo mana ne da ilimi. Wani irin ilimi? Ilimi wanda zai ƙara nuna mana girman Allah subhanahu wa ta'ala, ilimi wanda zai ƙara sanar da mu mu suwaye, kuma zai ƙara sanar da mu Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da nake nufi wannan, akwai magana wanda Yahya ibn Mu'adh, ina ga kaman shine al-Imam Suyuti radiyallahu anhu yake jingina magana, duk da wasu da sukan ce hadisi, amma dai kaman magana ne na Yahya ibn Mu'az radiyallahu anhu, yana cewa man Arafa nafsahu Arafa rabbahu, wanda ya san kanshi ya gane kanshi to zai gane Allah subhanahu wa ta'ala. To yanda suke fassarar maganan shine idan mutum ya gane kanshi da gajiyawa, sai ya gane Allah subhanahu wa ta'ala da saɓanin haka. In ya gane kanshi da buƙata, sai ya gane Allah subhanahu wa ta'ala da saɓanin haka. To ilimi, addinin musulunci ya zo mana da ilimi ne wanda za mu ƙara gane Allah subhanahu wa ta'ala, mu ma mu gane kanmu. Daman Allah yana faɗa mana cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Wannan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mini. Wannan su bauta mini, illa liya'budun ɗin, daga cikin tafsirin da ake ruwaitowa, Sayyidina Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ma ya fassara da illa liya'budun da illa liya'rifun, sai dan su sani. To ilimin da zai kai mu mu san Allah subhanahu wa ta'ala, addinin musulunci ya wajabta mana mu yi ilimi. Kuma shi ilimin kar mu iyakance shi da wani ɓangare banda wani ɓangare. Karatun da ya gabata na yi bayani shi, hatta modern education ɗin nan ilimi ne wanda addinin musulunci ya ce mu yi, amma dai tare da bin salo da hanya da shiryatarwan da addinin ya sanya mana wurin neman ilimi, ko da ko na addinin ne, dole sai mun bi hanyar da addini Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana, sannan ilimin zai amfane mu, kuma ƙila ma ya amfani wasunmu. Amma idan ba mu bi wannan ba, ko da ilimin addinin ne muka yi, in dai ba mu bi yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu bi ba, to sai ilimin ya zama ba zai amfane mu ba. Wannan abu na farko kenan da za mu gane a cikin wannan hadisin, karatun da muka yi na baya da kuma wannan. Sannan abu na gaba shine addinin musulunci ya zo mana da ko da yaushe mu rinƙa ilmantar da junanmu, ko da yaushe mu rinƙa koyan abubuwa daga wa'inda suka iya, wa'inda kuma suka iya su rinƙa koyar da wa'inda ba su iya ba. Ma'ana mu rinƙa taimakekeniya a tsakaninmu, wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Ko da yaushe duk abin da yake na biyayya ne ga Allah, duk abin da yake zai kai mu ƙara ganin girman Allah, ƙara biyayya ga Allah, ƙara jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, to mu rinƙa taimaka ma junanmu a kai. Mu rinƙa taimaka ma junanmu a kai. Kamar yadda na faɗi, hadisin akwai darussa a cikin shi, yanayin lokacin karatun ƙila ba zai bari a yi magana akan komai ba. Insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu tsaya a nan, sai karatu na gaba. Ina ga shi mai littafin yana naƙalto magana na malamin shi wanda ya yi kaman ta'aliki akan wannan hadisi ɗin, sai mu karanta mu ji. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.